Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar uwa mai albarka, barkanki da shan ruwa a yau 2 ga watan Ramadan. Nasihar Al'afaf a gare ki a yau shine, 'yar uwa, ki yi ƙoƙari ki amfana da wannan lokaci mai matuƙar muhimmanci da Allah Maɗaukakin Sarki ya miki ni'ima da riskarsa. Hakika watan Ramadana lokaci ne mai tsada, lokaci ne da Allah ya adana taskoki na alkhairi a cikinsa. Don haka karki haramta wa kanki amfana da wannan lokaci ta hanyar shagaltar da kanki da abubuwa waɗanda suke na kallace-kallace, amfani da waya lokaci mai tsawo, yawo a kasuwanni da sauran abubuwa waɗanda ba za su dawo miki da amfani ko cin ribar wannan lokaci ba a ranar gobe kiyama. Ki sani cewa lokacin ki yana da matuƙar muhimmanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafa lokaci a matsayin abin da za a tambayi bawa mumini ranar gobe kiyama akan lokacin da Allah ya ba sa, me ya amfana a ciki. Don haka ki shirya wannan tambaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.